Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na part of speech. A darasinmu na baya mun yi bayani akan proper noun da kuma common noun, mun bayar da misalai akan su daidai gwargwado. A darasinmu na yau za mu koyi concrete noun da kuma abstract noun. Idan muka ce concrete noun, me muke nufi da concrete noun? Concrete noun are names that you can see and touch. Are nouns that you can see and touch. You can see and touch. Su waɗannan suna ne waɗanda sunayen abubuwa ne waɗanda za ka iya gani sannan kuma za ka iya taɓa. Kowane abu in dai za ka iya ganin shi sannan kuma za ka iya taɓa shi, to wannan sunan concrete noun ne. Misali, whiteboard, whiteboard. Misali, man, man, car, car, telephone, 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 lamp, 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 house, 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 school, school, market, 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 cylinder, cylinder. Waɗannan dukkan abubuwan nan za mu iya ganin su sannan kuma za mu iya taɓa su, za mu iya amfani da su wasunsu. So sai kuma na biyu muka ce abstract noun. Abstract noun. What is abstract noun? Abstract noun are names that you cannot see and touch. Abstract nouns are names that you cannot see and touch. Su abstract noun sunaye ne na abubuwan da ba za ka iya gani ba sannan kuma ba za ka iya taɓawa. Su waɗannan abubuwan ba za ka iya ganin su da ido ba sannan kuma ba za ka iya taɓa su ba. Misali, happiness, happiness, farin ciki. Shi farin ciki sai dai ka ji shi, amma aka ce ina farin ciki yake a jikinka, ba za ka iya taɓa shi ba. Misali, soul, soul, ranka. Aka ce ina ranka yake, kai dai kawai ka san dai kana da rai, amma ba za ka iya cewa ga wajen da rai yake ba, balantana ma har ka taɓa shi. Misali, God, God, Allah. Shi ma dai za ka yi imani eh akwai Allah, amma ba za ka iya cewa ga wajen da Allah yake ko kuma ba za ka iya zuwa wajen ba, balantana ma ka taɓa shi. Misali, angel, angel, mala'ika. Shi ma ka yi imani da akwai mala'ika, amma ba za ka iya zuwa ka taɓa shi ba ko ka gan shi. Air, air, iska. Ita ma dai za ka ji ta ne, amma aka ce kamo mana iskan nan, ba za ka iya ganin ta ba balantana ka kamo ta, sai dai ka ga ƙurar da ta tayar. So wannan ko kuma sadness, sadness, ƙunci ko baƙin ciki ko damuwa. Shi ma sai dai ka yi feeling nashi, sai dai ka ji shi a jikinka, amma ba za ka iya ganin shi ba bare kuma ka taɓa shi. To wannan shi ne a taƙaice bambanci tsakanin concrete noun da kuma abstract noun. Idan muka ce concrete noun are nouns that you can see and touch, while abstract nouns are nouns that you cannot see and touch. Ba za ka iya ganin su ba, ba za ka iya taɓa su ba. Wayancan kuma za ka iya ganin su, za ka iya taɓa su. So wannan shi ne darasinmu na concrete noun da kuma abstract noun. Ku kasance tare da mu a darasinmu na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku a cikin darasi, za mu ci gaba da kawo muku darasi a cikin part of speech ƙarƙashin noun. To sai mu haɗu a darasi na gaba. Idan ba ku yi mana subscribing ba, ku yi subscribing sannan ku danna notification bell. Sai mu haɗu a darasi na gaba.